أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda muke tare a wannan feji na Sarki Zaki MKK na Rasulun Amin, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar Asabar muna tare da babban shehi na Sheikh Sulaiman, wato matashin malamin nan mai ɗimbin ilimi wanda Allah ya masa wannan baiwa, wanda kuma ba abin mamaki ba ne tunda ya fito gidan babban shehinmu ne, Sheikh Abubakar Basulluɓe. Yau muna tare da malam a inda zai mana karatu a kayin salati ko matsayin salatin Salatul Fatihi da kuma Salatul Ibrahimiyya. Yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dukkan al'ummar musulmi ba ta yi saɓani kan cewa abu ne mashru'i ba. Iyaka abubuwan da aka samu saɓani cikinsu shine kan wajabcin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yawanci falala na salati, wani siga ce tafi falala a wajen salati wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To insha Allah yau ga mu ga shehi zai feɗe mana waɗannan matsaloli in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sayyidi Malam Abu Junaid, barka da wannan lokaci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi wanda muke tare da su a wannan lokaci, masu bibiyan mu, da kuma Malam Abu Junaid da Sarki Zaki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan haka muna sake gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake zagayowa da mu wannan mako yau Asabar, wanda za mu tattauna akan maudu'in Salatul Fatihi da kuma Salatul Ibrahimiyya. A duk da a kwanakin baya, ko in ce satuttuka da suka gabata, a malamai sun ta yin karatuttuka daban-daban a kan wannan wato maudu'i, wanda muka ga tare da shawarwarin wasu daga cikin 'yan uwa suka ce ya kamata mu ma mu samu wani abu da muka tofa a kai. Don lokacin da ake ta wayannan abubuwan, lalle kuwa na bibiyi karatukan mutane, a duk da dai ni ba mai ƙoƙarin bibiyan abubuwan al'umma ba ne, amma na ga Allah saka wa sadatunmu da alkhairi, sun iya bakin ƙoƙari. To alhamdulillahi, Salatul Fatihi da yawa daga cikin mutane suna tsammanin cewa salati ne wanda Shehu Tijani radiyallahu anhu ya zo da shi, kasancewar ta shahara a wajen 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Mutane da yawa, har ma wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniyan, ba wai iya na wajenta ba, sun yi tsammanin Shehu Tijjani shine ya zo da ita. Wasu kuma suna cewa a'a, Shehul Bakri shine ya zo da ita. Har ma wa'insu suna miyagun maganganu akan cewa wai Shekul Bakari ya yi da'awan an masa wahayi na Salatul Fatihi, maganganu dai iri-iri, saboda haka shi ne ya zo da ita. To kamar yadda aka sani, Salatul Fatihi da muka ce za mu yi magana a kai, Shehu Tijjani ba shi ya zo da Salatul Fatihi. Shehu Tijjani ba shi ya fara yin Salatul Fatihi ba.
Sheikhul Bakri babu shakka ya haɗu da Salatul Fatihi ta ɓangaren ilhama, amma shi ma ba shi bane ya zo da Salatul Fatihi. Salatul Fatihi salati ce wadda take an riwaice ta daga wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, wadda salati ce shahararriya, a malamai daban-daban sun ruwaice ta, wanda idan ka bibiye su duka za su zo su tabbatar maka da cewa mawqufiya ce zuwa ga Sayyidina Aliyu a karramallahu wajhahu. Wannan anan ne aka samu Salatul Fatihi. Sannan daga cikin malaman da suka ruwaito Salatul Fatihi akwai wato Alhafiz Ibn Kathir a cikin tafsirin shi. An san matsayin Alhafiz Ibn Kasir, shahararren malami ne na tafsirin Alƙur'ani kuma masanin hadisi, wanda ma wasu suna ganin yana daga cikin mabiya Ibn Taymiyya, wai ma'ana almajiran Ibn Taymiyya, afwan, duk da shi da kansa ya saba a ɓangarori daban-daban akan Ibn Taymiyya rahimahullah. To Ibn Kasiri ya kawo wannan salati a cikin tafsirin shi a Suratul Ahzab, a ƙarƙashin ayar da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To anan Ibnu Kasiri daga cikin riwayoyin da ya kawo, ya kawo salatuttukan da ya kawo salatuttukan riwayoyi daban-daban, ya kawo wannan riwayar ya ce Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu yana koyarwa almajiransa ita. Ita ce wanda aka fi sani da Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masamukati wa jabbaral qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afati tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa wal mu'lin al haqqa bil haqqi والدامج لجيشات الأباطيل كما حمل فاطلع بأمرك بطاعتك مستوفدا في مرضاتك har dai zuwa ƙarshe. Muhallu shahid a ciki shine alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka wal mu'lin al haqqa bil haqqi. Anan Salatul Fatihi ta fito ko bata fito ba? Ta fito. Har zuwa ƙarshen salatin yana da yawa. Wannan shine riwayar da aka yi wanda Ibnu Kasiri radiyallahu anhu yayi ta da isnadi zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Sannan Al-Hafiz Ibn Kasir ba fa wai shi kadai ne yayi wannan riwayar ba. Na kawo mana ita ne saboda su mutanen da suke yawan suka a Salatul Fatihi sun fi yadda da Ibn Kasir. Shi yasa a tafsiransu na Ramadan zaka ga mafi yawan su in dai kosassu a ilimin ne sun fi amfani da tafsirin Ibn Kasir. Duk da akwai wa'anda kawai suna wa tafsirin Qur'ani wato hawan kawara ne, ba su isa su yi amfani da tafsirin Ibn Kasiri ba, don tafsiri ne wanda yake bukatan wato malami wanda ya san ya cancanci yin tafsiri shine zai amfani da shi. To bayan Ibn Kasir, kaman al-Imam al-Hafiz as-Sakhawi, an san shi malamin hadisin nan, shi ma ya kawo wannan sigar salati a cikin zancensa a cikin wani littafinsa da yake cewa al-Qaulul Badi' fi salati ala nabi shafi. Shi ma ya kawo wannan. Ake lura da tazaran tsakanin su Ibnu Kathir da kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda masu a da'awan cewa Shehu Tijjani ne radiyallahu anhu ya kawo shi su gane, kira Hamza ka gaya mishi wannan abu ya mutu, a su gane cewa a ba wai Shehu Tijjani ne ya zo da shi ba. A bayan shi Kaman Alqadi Iyad lalle ya kawo shi a cikin Ashifa, littafin da Wahabiya ba sa karantar da shi, saboda mun yi tahaddi ba mu taɓa ganin inda suka koyar da Ashifa ba, ba mu san menene dalili ba. To Alqadi Iyad ya kawo shi a cikin Ashifa. Sannan Alhafiz Abul Qasim At-Tabarani a cikin Al-Kabir da Al-Awsat duka ya kawo wannan riwayan, kuma duka hanyoyin Al-Mizzi ma ya kawo wannan. A taƙaice kenan, duka hanyoyin in ka bi zaka samu salati ne wanda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu shi yake yin sa kuma yake karantar da shi.
Na'am.
Ana fahimta ai? Sayyidina Aliyu shi yake yin. To saboda haka wanda suke ƙin Salatul Fati, har ma zaka ga yara suna posting wanda ba su ma san hikimar addinin Musulunci ba, suna cewa ai Malam Abul Fatih Thani ya fifita Salatul Fatihi akan Salatul Ibrahim, wai ya fifita Salatul Fatihi akan salatin Annabi. Wai salatin, wai ai ba salatin Annabi ba ne, salatul Fatihi ne. To ai salatin da suka ce shi za a rinka yi, shi ma ai ba salatul Muhammadiyya aka ce ba, salatul Ibrahimiyya aka ce, salatul Ibrahimiyya aka ce. Saboda haka shi dama yi wa manzon Allah salati ittifaqan an yadda salatin ayi salati bi ayi sigatin, sai dai kuma akwai sigar da tafi kowace tafi wata siga, wata siga tana iya fin wata siga.
Na'am.
Wannan sananne ne, wannan sananne ne, Malam Abu Junaid. Wata siga tana iya fin wata siga. Zan so in kawo bayan kamar ruwayoyin nan da na kawo, zan takaita a nan, zan so in kawo mana ma'anonin Salatul Fatihi, fassaran Salatul Fatihi, ma'ana tafsir nata,
Na'am.
don mutane su fahimci da ake cewa Salatul Fatihi. Don da yawa wasu akwai ma ko ɗazu ina a makaranta akwai yaron da ya tambaye ni, wani matashi mai himma, ya ce mini wai malam, menene bambancin Salatul Fatihi da salatin Annabi? Nace subhanallah, a ina ka samu wannan fahimtar? Sai ya ce yana ganin posting ne. Nace kaga an sa ma shubuha. Salatul Fatihi, nace to ka gaya mini a cikin salatuttuka wani salati ne ake kiran shi, ake mai itlaqi da salatin Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda suke faɗa suke cewa Salatul Fati, Salatul Fati, ai su ma salatin da suka yadda da shi sunan shi Salatul Ibrahimiyya, ba salatun Nabi ba, salatul Muhammadi ba ake ce masa ba. Saboda haka babu hujjan cewa wai ai Salatul Fati ba salatin Annabi ba ne. Wannan ba adalci ba ne, kwata kwata baya cikin adalci. Saboda haka shi yasa zamu warware kuma zamu kawo in Allah ya yarda alakan Salatul Fati da Alqur'ani da kuma alakan shi da sauran salatuttuka. Salati dai samamme ne tun a zamanin manzon Allah, a zamanin Sayyidina Aliyu yana koyar da shi, a lokacin manzon Allah ma yana nan. Sayyidina Aliyu yana koyar da Salatul Fati, wannan babu shakka a ciki. Kuma ga riwayoyi wanda ba za su taɓa ƙaryatuwa ba, kuma ba za su taɓa tashi a aiki ba. To amma abun muhallu shahid, abun da ya fi nake kulle min kai, me yasa duk salatuttukan duniyan nan da ake yi babu salatin da aka sa wa ido irin Salatul Fatihi? Babu salatin da ake yaƙa irin Salatul Fatihi? Babu salatin da ake iya bakin ƙoƙari sai an tada shi a aiki irin Salatul Fatihi? Babu salatin da ake ƙoƙarin cire shi a da'ira irin Salatul Fatihi? Da yawa daga cikinmu wasu suna ganin cewa masu yaƙan wannan suna yaƙansa ne saboda ana ganin mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya a wajenmu aka san shi.
Na'am.
To ni a tawa fahimta zan iya cewa haka, amma kuma na fi ganin cewa masu yaƙan Salatul Fatihin sun kasu kashi uku ne. Akwai waɗanda jahilci ne tsantsa, su 'yan abireri ma a sha kiɗa ne, ba su ma san mai addinin Musulunci ba.
Kamar misali masu yin posting suna cewa salatin annabi da salatul fati, ai ba salatin annabi ba ne, salatul fati. Kaga wayannan jahilci ne tsantsa. To malaman cikin su kuma akwai wanda suka fito suka yi magana suka ce salatin fati salatin annabi ne, salatin annabi ne. Har ma na taɓa cin karo da wani karatun a Sheikh Albani na Zaria da yake cewa lokacin da suke matasa an taɓa tambayan Sheikh Abubakar Gumi akan auren da aka ɗaura shi da salatul fatihi, shin auren nan ya ingantu, ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Sheikh Abubakar Gumi ya ce aure ya ingantu, ya ɗauru. Ya ce a lokacin a duniyar su na 'yan izala babu wanda ya ji daɗin fatawan da Malam Abubakar Gumi ya bayar. Ya ce amma daga baya da suka yi karatu sai suka gane cewa aure ko da Bible aka ɗaura shi ya ɗauru. Wannan na taɓa ganin karatun nan sosai, amma ban sauke shi ba, kuma a yanzu ba zan iya cewa zan gano shi ba, amma na san kila ba za a rasa 'yan uwa da suka taɓa ganin wannan magana ba. To mahallu shahid, kaga wannan maganar nashi duk da ya nuna ba ya yarda da salatul fatihi ba ne, ya nuna eh sun yarda salatul fatihi salati ne. To a nan kaga su kaso na biyu kenan, wanda sun yarda salati ne amma ba su yarda da ya fi kowanne salati ba. Sannan kaso na uku, wanda su kuma malamai ne a cikinsu suke da karatu, su kuma suke cin amanan karatu, su kuma sun ƙi, ni na tuhume su, na ƙalubalance su da cewa sun ƙi bayyana wa magiya na ƙarƙashin su haƙiƙanin salatul fatihi a ina ta fito. Domin duk malamin da ya sa tafsirin Ibnu Kasiri a gaba ya karantar da mutane daga farkon sa har ƙarshen sa, misali Ja'far da tafsirin Ibnu Kasiri yake amfani mafi yawan riwayoyin da yake kawowa, don ina jin tafsirin sa, bai kamata a ce bai san da shi ba, da makamantansu da yawa wanda suke amfani da shi. Sannan kuma ba zai yi a ce a littattafan da aka kakkawo salatul fatihi irin al-mujam na at-Tabarani, al-Kabir da al-Awsat su ce ba su san shi ba. To me yasa ba su taba su fitowa suka ce fa salatin nan tun kafin a haifi Shehu Tijjani akwai shi? Ban taba ji sun faɗa ba, amma sun ƙi salatin. To kaga wasu daga cikin mu sai suka yi la'akari da wannan, suke ganin cewa kin mu ne yasa. Ni kuma ina ganin ba zallan kin mu ba ne, akwai kin mu, amma mafi yawa kin wanda ya zo da salatin ne, shine Sayyidina Aliyu. Domin dalili shine na kalubalance su da cewa akwai hadisai da yawa na falalar Sayyidina Aliyu wanda ban taba jin wani malami ɗaya daga cikin malamin Wahabiya ya jawo hadisin ko a muhadarar shi ya fassara ba, ban taba ji ba. Misali irin hadisan nan wanda suka zo kamar al-Imam Tirmidhi ya kawo su a cikin Kitabul Manaqib, zaka ji yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Irin hadisan da yawa zaka ga sun akwai su da yawa a cikin Sunan Tirmidhi, ba sai na kawo su ɗaya bayan ɗaya ba. Saboda ni dai hadisi dai in ya nuna fallan Sayyidina Ali, ni dai ban taba ji ba, amma akwai wanda ya taba ji ya kawo min. Wanda wannan abun dama sun same shi ne a ƙarƙashin shehinsu, jagoransu, wanda suka laƙabi da Shaikul Islami Ibn Taymiyya, don malamai su ba su yadda da wannan laƙabin ba. Wata rana za mu yi karatu akan wannan. Shi kuma a cikin littafinsa Minhajus Sunna, wanda ya yi wa wani wai Ibn al-Mutahhir ar-Rafidi raddi, ya tattaro dukkanin wani hadisi wanda Hamzan baya nan ne, wanda wannan hadisin yana nuna fallan Sayyidina Aliyu, ya raunana shi. Wani hadisi ya ce kadibun mawdu, kamar wannan hadisin da na kawo maka na man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, a cewa ya lakin al-muhaqqiquna min ahli al-ilmi wal ma'rifati bil hadithi ya'lamuna anna hadha al-hadisa kadhibun mawdu'. Ya masana wato ilimin hadisi sun san cewa wannan hadisin ƙarya ne, wai ƙarya ne jingina shi aka yi ga manzon Allah.
Maudu'in hadisi ne. Bayan Imamu Tirmidhi ya kawo shi ya ce hasanun sahihun, su Alhakim da sauran malaman hadisi ne, ba wani malami da ya isa ya ce wai wannan hadisin a maudu'i ne. To ire-iren wannan hadisin da yawa, wanda har ma abun ya kai malamai na zamaninsa suka tuhume shi da cewa baya son Sayyidina Aliyu. Kamar Ibnu Hajar ya ce wa annal ulama'a nasabuhu ila nifaqi liqawlihi dhalika fi Ali ibn Abi Talib. Malamai sun danganta shi da munafurci saboda zancensa a kan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wani zance ne yayi? Kamar irin zancensa da yake cewa Sayyidina Aliyu taɓaɓɓe ne, duk inda ya fuskanta ya nemi mulki, wa inna hawala al-khilafata miraran falam yanalha, inda yake cewa aslama sabiyan wasabiyu la yasluhu islamuhu. Sayyidina Aliyu ya musulunta yana yaro, sannan musuluncin yaro kuma baya inganta, tare da ya san da hadisan manzon Allah, hadisin manzon Allah da ya ce kowanne yaro ana haifansa akan fitra, sai dai in iyayensa ne za su yahudantar da shi ko su nasarantar da shi ko su majusantar da shi. To idan har sun ɗauki wannan fatawa da ya bayar na cewa Sidina Aliyu wai musuluncin yaro baya inganta, to su 'ya'yansu kenan sai sun balaga suke ba su kalman shahada, ko shi haka yayi, duk da ba mu taɓa jin arwaito cewa ko yana da ɗa ko wannan ba. To ban son dai in sauka kan maudu'i. Abin da yasa na kakkawo nan, ina son in kawo muhallu shahid na ƙiyayyarsa da Sayyidina Aliyu. Su ko malamai abin kuma suka tume shi da ƙiyayyar Sayyidina Aliyu suna da hujja, don akwai a Muslim a cikin sahih nashi ya kawo mana, in akwai mai toci mana ya kunna mana tanan, to in abun yaki. Idan Muslim ya kawo a cikin sahihi nashi a cikin Kitabul Iman, yake cewa Sayyidina Aliyu ya ce wa innahu la ahadun nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Yake cewa alƙawali ne na manzala sallama yayi masa akan cewa babu mai son sa sai mumini, babu mai kin sa sai munafiki. A Tirmizi ma ya kawo makamancin wannan. A Ummu Salama tana faɗa, takan ce wai Aliyun wai la yuhibbu aliyan a munafiq, la yuhibbu aliyan illa munafiqun. Afwan, bari in faɗa da Hausa. Ma Aliyu babu mai son Sayyidina Aliyu sai wai munafiki baya son Sayyidina Aliyu. La yubghidu aliyan mu'minun wa la yuhibbuhu munafiqun. La yubghidu aliyan mu'minun wala yuhibbu munafiqun, la yuhibbuhu wala yuhibbuhu munafiqun. Kai wai babu mumini ba zai taɓa son Sayyidina Aliyu ba, sannan munafiki kuma ba zai taɓa son shi ba. To wannan ne malamai suka yi istilali da shi. Akwai ire-iren wannan hadisan da yawa, suka ce to lalle sun tuhume shi da kin Sayyidina Aliyu, saboda haka shi munafiki ne. Har ma Ibnu Hajar ya ce wa minhum man yansibuhu ila zandaqati. To amma ba maudu'in ba ne, tunda wata ran za mu yi karatu a maudu'in in mun samu dama. Muhallin shahid dai, Ibnu Taymiyya yana kin Sayyidina Aliyu. Saboda haka yaya za a yi magoya bayansa ba za su kisa ba? Shi yasa kullum zaka ji in ana maganan sharifai ko ana maganan Ahlul Baiti su yi ta tada jijiyoyin wuya, ana maganan Sayyidina Fatima su yi ta faɗa, ba sa son Sayyidina Aliyu. Shi yasa abun da ya fito a wajen Sayyidina Aliyu suke kinsa. Salatul Fati salati ne wanda Sayyidina Aliyu yake tun a zamanin manzon Allah. To wannan ne ya ja suke kin Salatul Fati. Sai kiyayyan kuma ta zama ta haɗu da abubuwa da yawa. A cikin salatutukan da ake yi akwai babu salatin da ya haɗo da siyada ta manzon Allah irin Salatul Fati. To sai ya zama kuma su kuma, idan ba a manta ba, shekarun baya an sha gwagwarmaya da su akan siyadar manzon Allah, kar a ce manzon Allah sayyidina, sai dai a ce Allahumma salli ala Muhammadin, kar a ce ala sayyidina. Wannan abu yana damun su. A haka a sadatun mu suka fi ƙarfin su, jagororin mu suka yi ta musu arrudud, dole su suka gaji suka mai da wukar, kamar yadda yanzu ma za su gaji su mai da wukar akan salati.
Salatul Fati. To wannan shine kaji inda suka samo kin Sayyidina Aliyu, kaji inda suka samu kin wato Sayyidina Aliyu alaihi salam. Na san alaihi salam din ma ba sa so, amma na san sun san Imamul Bukhari ya faɗa a cikin sahihi na shi yasa. To Malam Abu Junaid, kaji inda Salatul Fati ya fito. Wannan in short, a taƙaice kenan.
Na'am.
Yanzu abun da ya kamata in yi magana a kai shine, na farko ina son in tabbatar musu cewa Shehu mutum babu wanda ya san gidansu sai shi, ko ba haka ba? Shehu Tijjani, kamar yadda Alhafizul Misri yake faɗa a cikin Raddu Akadibil Muftarina ala Ahli Yaqini, yake faɗa yake cewa wa Shehu Tijjani lam yaqul annaha min alquran aw annaha min wahyin nubuwati bi wajhin min alwujuhi. Yace Shehu Tijjani fa bai ce Salatul Fatihi tana daga cikin Qur'ani. Shehu Tijjani bai faɗa ba. Wannan yana daga cikin sahabban Shehu Tijjani, Sheikh Al-Hafiz Al-Misri, shahararre, kowa ya san sa. Shehu Tijjani bai ce Salatul Fati tana daga cikin Qur'ani. Duk da Salatul Fati, duk asalin Salatul Fati nan, duk asalinta wanda aiki ne na sahabbai, sahabi kuma kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum, in ji manzon Allah. Sahabban manzon Allah kaman taurari ne, in ji manzon Allah, ya ce kuma kowaye ka ɗauka daga cikin su kai koyi da shi kashi. Duk da Albani ya ce wai maudu'i ne, kuma su Abdul Barri sun ta magana a kai, to amma ka'idodin da za a bi wa hadisin da yake magana akan halal da haram yana da bambanci da kuma wanda yake magana akan fadala. Shehu Tijjani bai ce ita daga Qur'ani take ba, kuma bai ce ita wahayi ce daga cikin wahayin annabta ba ta kowace fiska. Sannan wala annaha min ayi kitabin min kutubillahi tabaraka wa ta'ala. Shehu Tijjani bai ce Salatul Fati tana daga cikin aya daga cikin ayoyin littattafan da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar ba. Shehu Tijjani bai faɗa ba. Wala annaha min al-hadith al-qudusi. Sannan Shehu Tijjani ba bai ce Salatul Fati tana daga cikin hadisul qudusi ba. Wala wujud li hadha al-kalam, wala wujud li hadha al-kalam fi ayi makanin min kutub at-tariq. Sannan babu yadda za a yi a samu wannan magana ta cewa Shehu Tijjani ya faɗi wayannan abubuwa, ko cewa ita tana daga cikin Qur'ani, ko wahayi ne na annabci, ko Salatul Fati ne, ko wata aya ce daga cikin ayoyin littafan da aka saukar. Babu inda za ka samu wannan magana da cewa Shehu Tijjani ya faɗe ta, duk da dassin da ake tawa littafan ɗariƙan Tijjaniya. Wallahi na ga wani malami daga cikin malamanmu na Tijjaniya ya fito yana magana, yana cewa wai an yi wa Ibn Taymiyyah dassi. Abun ya bani mamaki, yamin ciwo a raina. Na ce wallahi da ba dan ni ƙarami ba ne, da zan yi tattaki in same shi ya kawo min hujjojin da an yi wa Ibn Taymiyyah dassi. Babu wanda ya kai sufaye amana na ilimi. Suwaye za su yi Ibn Taymiyyah dassi? Wahabiyya fa su suke ba da kuɗaɗe a je a yi dassi a littafan sufaye. Su suke zuwa suna sayan maktabobi daban-daban a yi dassi a littafan sufaye. Amma ya kasa faɗin dassi dassi da aka yi wa Shehu Tijjani, ya kasa faɗa, wai ya fito wai yana magana akan Ibn Taymiyyah. To idan ka ce Ibn Taymiyyah an yi mai dassi, to malaman da suka zama mu'asiransa ne, sun yi zamanin da shi, don Allah don Annabi, maganganun da suka faɗa a littattafansu a kan shi, shi ma dassi ne kenan? Ya kamata mu rinka adalci. Mutum wai saboda neman suna sai ya ɓallo wani abu. Kai, bari dai in yi shiru kar in hau.
Akaramakallah.
To shine ya ce walam yaqul bi annaha afdalu min alquran. Yace sannan kuma Shehu Tijjani bai ce Salatul Fati ta fi Qur'ani ba, bai ce ba. Koko ta daidai da wani
Na'am, wannan magana bai tabbata ba.
Wannan magana bai da asali ma'ana daga wannan magana ta Salatul Fatihi.
Wallahi Shehu Tijjani bai ce Salatul Fatihi ta fi Qur'ani ba. Magana ce wadda ba ta da ƙarya, tana daga cikin dassin da aka yi wa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai faɗa ba. Sannan idan ka duba at-Takfir na Maulana Sheikhul Islami Sheikh Sharif, zaka ga ya kawo wa'annan maganganun ɗaya bayan ɗaya, kuma ya kore wannan, ya tabbatar da cewa Shehu Tijjani bai faɗi wannan ba. Kai har ma inda suke zuwa suna kafa hujja suna cewa ta'adilu tana daidai da Qur'ani, wannan ma Shehu Tijjani bai faɗa ba. Wannan ma bai faɗa ba. Wannan duka yana daga cikin dasin da aka yi wa Jawahirul Ma'ani. Bai zo ba. Sannan kuma ya ce wa man nasaba ilaihi hadha fa huwa kazibun, wanda duk ya jingina wa Shehu Tijjani wa'annan abubuwan wallahi maƙaryaci ne. Abinda Alhafizul Misri ya faɗa, wannan babu magana na a ciki, maganan Alhafizul Misri ne. Saboda haka Salatul Fatihi ya kamata mutane su gane cewa Shehu Tijjani bai ce tafi Qur'ani ba, Shehu Tijjani bai ce ita wahayi ba ne, Shehu Tijjani ba abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Shi da Shehu Tijjani ya zaɓe ta a cikin salatuttuka tare da umurni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don sadda yake aiki da ita ya taɓa ƙaura zuwa ga wani salati, manzon Allah ya maido shi. Tafsirin Salatul Fatihi da muka yi magana za mu yi. Salatul Fatihi shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Akwai wani mutum mara kunya da ya fito ya ce wai national menene? National anti ne ake cewa abun ko menene? Wai ya fi masa Salatul Fatihi. To anan a cikin Salatul Fatihi Allahumma ne national anti ya fi masa, ko sayyidina Muhammadin, ko al-Fatihi lima ugulika, ko wal khatimi lima sabaqa, ko wal hadi ila siratikal mustaqimi, ko wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Wani nukda ne ko duka ne, haɗa Allahumma, haɗa sayyidina Muhammadin, haɗa alihi din duka? Ya kamata a mai wannan tambayan. Kuma wannan maganan in aka yi mata tawili za ta iya kai shi zuwa ga ridda. Amma masu da'awan su ahlus sunna ne suna kauda banna, me yasa ba su mai raddi ba? Ni dai ban ga mai raddi ba. To za mu kawo lafuzan da ke cikin Salatul Fatihi da ma'anoninsu, mu ji wanne ne bai da kyau, wanne ne ya fi masa, sannan kuma wanne ne ya zama bidi'a ce. Akwai Allahumma a ciki. Allahumma suna ne na Allah. Bari mu ba ku hujja da maganan malaminku Ibnul Qayyim, yake faɗa a cikin Jala'ul Afham, yake cewa babu saɓani akan lafazin Allahumma ma'ananta ya Allah. Ma'anan Allahumma shine ya Allah. Yanzu wanda ya ce national anthem ya fi masa wannan, yana nufin ce ya Allah, kalman ya Allah, wannan waƙe-waƙen na taken Najeriya ya fi masa ya Allah. Ai in baya da kunya, ko dan ya Allah ɗin nan ya kamata ya shaya wannan salati. Yace saboda dalilin haka ne ya zama cewa ake aiki da ya Allahumma ɗin a wajen nema. Shi yasa ba za ka taɓa jin an ce Allahumma ghafurur rahim ba, sai dai a ce Allahumma, Allahumma ghafirli, Allahumma rahamni, sai dai a faɗi haka. In ji Ibnul Qayyim, almajirin Ibnu Taymiyya, wanda ya ce a cikin Madarijus Saliki na Ibnu Taymiyya in ya ɗaga idonsa yana kallon Lauhul Mahfuz. Shi ɗin ne shi ya faɗi wannan magana, kuma malamin su ne. To wannan shine ma'anan Allahumma na ciki. Sai salli ala sayyidina Muhammadin, kayi salati a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammadu.
Salli ala, su ma a cikin salatin da suka yadda da shi na Ibrahim, na Ibrahimiya, suna cewa Allahumma salli ala Muhammadin. Abinda namu yafi nasu da shi shine mu mun sa sayyidina, mun kawo siyada. Wannan ne bai da kyau. Idan wannan ne bai da kyau, ai ko manzon Allah shi ya faɗan makansa sayyidi, saboda shi ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakra, ya ce shine shugaban ƴaƴan ƴan adam baki ɗaya, wanda kuma hadisai da yawa daban-daban sun tabbatar da wannan, in ji manzon Allah shine shugaba. Wannan kenan. Sai alfatihu lima ugulika. Alfatihu lima ugulika ba mu muka fara gaya wa manzon Allah ba, sahabinsa Sayyidina Aliyu shi ya ce wa manzon Allah alfatihu lima ugulika, wanda yake mai budewa ne ga abubuwan da aka rufe, kaman zukata waɗanda aka rufe su da jahilci da shirka, in suka haɗu da manzon Allah sai ya buɗe su. Wannan kenan. Ɗayan fiskan kuma, manzon Allah shine wanda yake mai buɗe ƙofofin aljanna wanda a rufe suke, babu mai buɗe su sai shi, kamar yadda ya faɗa shi da kansa a hadisin Imamu Ahmad daga Anas, wanda yake cewa ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-khadin man anta fa aqulu Muhammad fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. Zan je kofan aljanna sai in buɗe, in nemi buɗewa, wanda mai gadin aljanna zai tambaya ya ce waye ne, in ce Annabi Muhammadu ne, sai ya ce da kai ne aka umurce ni kada in buɗe wa kowa sai kai. Saboda haka manzon Allah shine zai buɗe a aljanna, shine alfatihu, shine mai buɗewa. Kuma duk wani abu na girma da ƙasaita da tumbatsa ranar gobe kiyama, manzon Allah shi zai fara aiwatarwa. Hatta tashi in aka hura ƙaho, manzon Allah ya ce ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard. A wani riwaya yana cewa ana awwalun nasi khurujan, hadisin Tirmidhi, idza bu'ithu wa ana khatibuhum idza wafadu. Har ma a ɗayan riwaya yana cewa fa uksal hullata min hulal janna thumma aqumu an yamin al-arshi falaysa ahadun min al-khalaiqi yaqumu dhalika al-maqamu ghairi. Wannan hadisan da baka jin yan izala suna fassara, suna karanta su bare su fassara su. To wannan shine al-fatihu lima ugulika. Bai yadda da cewa manzon Allah haka ba ne. In bai yadda ba sai mu ji koko yana ganin hakan da aka faɗa zai gina magana akan sunnar su da suke cewa ana kai annabi inda bai kai ba. Al-fatihu lima ugulika. Sai wal khatimi lima sabaqa. Manzon Allah shine ciko makin abunda ya wato ya rigaya. Manzon Allah shine khatimun nubuwati war risalati, ciko makin annabci da kuma manzanci. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a walakin rasulallahi wa khatiman nabiyyin. Manzon Allah manzon Allah ne, manzo ne daga wajen Allah, kuma ciko maki ne na annabawa. Idan bai yadda da wannan ba to sai mu ji. Nasiril haqqi bil haqqi. Manzon Allah shine mai taimakon gaskiya da gaskiya. Huwa Nasiru lidinillahi ta'ala. Manzon Allah shine mai taimakon addinin Allah ta'ala, mai taimakon gaskiya, mai rusa barna, wanda duk inda gaskiya take yana tare da ita, duk inda ƙarya take baya tare da ita, baya tare da ita. Shi yasa aka ce masa annasiru, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Bai yarda da wannan ba ne. Walhadi ila siratikal mustaqim. Manzon Allah mai shiryarwa ne zuwa ga tafarkinka wanda yake madaidaici. Mu kuma ba mu muka fara gaya masa wannan maganan ba, Allah ne ya fara gaya masa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya manzon Allah, kai ɗin nan wallahi kai mai shiryarwa ne zuwa ga tafarkinka wanda yake miƙaƙƙe madaidaici. A wani guri Allah yana cewa yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim.
Kaga wannan duka maganganu ne na Allah. Allah ne ya faɗan masa. Abin da ke cikin Salatul Fatihi kaf yabo ne da kambabawa da girmamawa wa manzon Allah sallama, kuma babu wata kalmar da aka faɗa wadda ba ta da alaƙa da ayan Ƙur'ani ko hadisi. Amma wai duk da haka mutum dan baya tsoron Allah, babu imani a zuciyarsa, ya ce wai taken Najeriya wai ya fi masa wannan wai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalman kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Saboda haka wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Allah kai salati akan manzon Allah haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salatin girman shi ya zama daidai girman haƙiƙanin kadarin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan waye yake da shakku akan girman kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babu wanda ya san shi sai Allah. Babu wanda yake da shakku akan wannan sai zunadika. Duk wanda yayi shakku anan zindiki ne. Mai yin Salatul Fatihi yana neman Ubangiji ya yi wa manzon Allah salati ne, yawan salatin da girman salatin da ƙasaitan salatin ya zama daidai da girman manzon Allah. Kaga babu iyaka. Yayin da wani yana cewa Allah ka yi wa manzon Allah salati adadin ruwa, wani ya ce adadin ƙwayan ƙasa, wani ya ce adadin halittunka, wani ya ce adadin kaza, shi kuma wannan sai ya ce adadin darajar manzon Allah. Akwai wanda ya san adadin girman manzon Allah da darajar shi? Wallahi babu. Ya ce la ya'rifuni haqiqatan ghayra rabbi, babu wanda ya san haƙiƙani na sai Allah. Kuma kaman wanda suke cewa wai ba za a gane darajar manzon Allah ba sai ran tashin kiyama, wallahi ko ran tashin kiyama ba za a gane darajar manzon Allah ba, za a gane, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yanzu wanda ya zo yayi salati ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin, da wanda ya zo ya kama cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wallahi na san ko maki ya san ladan su ba ɗaya ba, saboda wannan ya sa sayyidina. Haka kuma wanda ya zo ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, Allah kai salati a annabi Muhammadu, bai ma ce annabi ba, a Muhammadu kaman yanda kai wa annabi Ibrahima salati. Kaga daidai abun da kai wa Ibrahima daidai shi nake son kawo manzo Allah salati, haka nufin sa yake. Wannan shine magana na gaskiya. Shi kuma wannan sai yazo ya ce Allah ka yi wa shugabanmu annabi Muhammadu salati wanda yake mai taimako, alfatihu lima gulika wal katibu lima sabaqa nasir haqi bil haqi wal hadi, yayi kirari ya yaba shi. Kuma Allah dama haka yake cewa litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ya kambaba ya girmama. Da yazo a ƙarshe sai ya ce to salatin ba wancan ya ce kamar na Ibrahim, kamar annabi Ibrahim ba, to ni kuma ka yi salatin daidai girman darajar annabi Muhammadu. Da abun da aka yi shi daidai kamar annabi Ibrahima da wanda aka yi shi daidai darajar annabi Muhammadu, wanne ne fi wani? Wallahi na san ko mabiyin izala ya san Salatul Fatihi in dai girmama manzan Allah ne da daraja manzan Allah, to ya fi kowanne salati, kuma ya fi salatul Ibrahimiyya. Amma idan aka ce wanne salati ne manzan Allah ya zo ya koyar, sai mu ce shi ne salatul Ibrahimiyya, saboda manzan Allah sarkin tawadu'u ne. Kuma tun da aka ce wanda suka tambaye shi suka ce ya Rasulallah, Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace to suka ce assalamu kan mun san shi, sallama kan, amma salati ne ba mu sani ba, saboda haka ka koya mana. Manzo Allah sai ya ce to ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, ko ba haka ba? Kaman yanda ka, saboda tawadu irin na manzon Allah yace ya koyar da haka. Amma saboda tawadu, in dai har ka san waye manzon Allah a fagen tawadu, ai ka san dole ne tun da aka tambaye sa ya koyar da yanda za a yi masa shi salati, dole zai tawadu. Kar a manta fa, Mutum ne fa ya zo ya samu manzon Allah ya ce mutumin ka ya mare ni, sahabin ka ya mare ni. Manzon Allah ya ce a je a kira wannan sahabi. Aka kira sa, ya ce menene dalilin da ya sa ka mare shi? Ya ce jin nayi yana cewa wallazi istafa Musa alal bashar, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan talikai. Ni ko na ce masa wa ala Muhammad, hadak annabi Muhammadu? Ya ce eh, ni kuma na kantsama masa mari. Manzo Allah sai ya ce la tukhayyiru bainal anbiya fa inna nasa yus'aquna fa akunu awwalu man yufiqu, har zuwa ƙarshen hadisi. Yace kada ku fifita ni a cikin annabawa, mutane za a sumar da su, ni ne farkon wanda zan farka, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da wata gufa na al'arshi, ban sani ba ya tashi ne kafin in tashi ko shi waccan sa'ikar tashi na lokacin da ya nemi ganin Allah ta wadatar da shi. Amma Ibnu Kasir da ya kawo hadisin sai ce manzo Allah ya yi wannan abun dan tawazu ne, saboda ai ba zai yi a ce manzon Allah ya ce kar ku fifita ni a cikin annabawa ba, duk da hadisin ingantacce ne. To ingancin hadisin shi ya tabbatar da cewa tawazu ne, don nassin Qur'ani ya ce walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din wa atina Dawuda zabura tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Kaga dole a fifita wannan, sai ba da tabbacin cewa ashe tawazu. To tawazu ne manzon Allah yayi, sai ya ce a yi mishi salati kamar daidai da Annabi Ibrahim. Ba wai yana nufin a daidaita salatin da Annabi Ibrahim. Shi yasa su kuma wanda daman suke kan fahimtar cewa an kai manzon Allah inda bai kai ba, darajar da bai kai ba, to ba su yadda da duk wani salati wanda zai nuna girman manzon Allah ba, sai dai wanda zai daidaita manzon Allah da Annabi Ibrahim. Wannan shine kawai gaskiyar magana. In ba ka ba ka salatuttuka nawa? Ai wannan riwayar salatul Ibrahimiyya ba shi kadai ba ne wanda manzon Allah ya ce ai. Ai akwai riwayoyi daban-daban. Me yasa aka makale masa? Me yasa aka makale masa? To wannan a taƙaice kenan abun da ya shafi ma'anan salatul fatihi. Yanzu akwai wani abu kuma da nake so in kawo a ƙarshe saboda lokaci. Akwai lafuzzan da ke cikin salatul fatihi da kuma iktibas nashi a cikin Alƙur'ani. Wannan mutane suna cewa wai ai salatul Ibrahimiyya lafazin manzon Allah ne. Shi kuma salatul fatihi, ai dukkanin lafazin da ya fito a salatul fatihi ya taɓa fitowa a bakin manzon Allah irinsa, tunda duka lafazin salatul fatihi akwai su a Qur'ani. Misali, idan ka ɗauki Allahumma, wanda Ibnul Qayyim ya ce ma'ananta ya Allah, ko Ibnul Qayyim nasu.
Na'am.
Akwai ayan Qur'ani a cikin suratul Yunusa da take cewa da'awehum fiha subhanaka Allahumma. Allahumma ya fito ko bai fito ba? Ya fito.
Ya fito.
Idan ka ɗauki cewa salli ala kaɗai, salli ala, ai ayan Qur'ani ne tace ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ya ayyuhal ladzina amanu sallu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu, kai afwan, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Suna ta yi ma mudari yi kawai sai ta yi, kuma su ma suna cewa Allahumma salli ala. Kaga wannan shi ma ya fito a cikin Qur'ani. In ka ɗauko sayyidina, duk da ayan da zan kawo a nan tana magana ne akan Annabi Yahaya alaihi salam, inda Allah ya ce wa sayyidan wa hasuran wa nabi'an min as-salihin, amma lafazin sayyidi ne ai, ko?
Na'am.
Ko manzo Allah ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhra.
Sosai ma kuwa.
In ka ɗauki Muhammadin, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ko? Al-fatihi lima ughliqa inna fatahna laka fathan mubina. Wannan duka alakan salatul fatihi ne fa da Qur'ani, alakan lafuzzan salatul fatihi da Alqur'ani ne.
Na'am.
Wal khatimi lima sabaqa walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin, in ji Allah a cikin suratul Ahzabi.
Na'am.
Nasirul haqqi bil haqqi in tansurullaha yansurukum, in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. A wani guri illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, suratul Tauba, ko?
Na'am.
Wannan duka alaƙar lafuzin salatul fatihi ne da Alqur'ani. Na wal hadi ila siratikal mustaqim, ko? Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin.
Ala siratin mustaqim wa ala alihi. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wannan alaƙa ce ta Salatul Fatihi da Alqur'ani. Hakka qadarihi wa ma qadarullah hakka qadari. Idh qalu ma anzala ala basharin min shay. Kaga duka wannan lafuzan akwai su a Qur'ani. Wa miqdarihi wa kullu shay, wa kullu shay'in ko wa kullu shay'in indahu bi miqdar, Suratul Radi. Al-azim wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan duka alaƙa ce ta Salatul Fatihi da Alqur'ani. Saboda haka Salatul Fatihi salati ne wanda sunna ne yin shi, sunnar sahabban manzon Allah, sunnar khalifa ɗaya daga cikin kalifofin manzon Allah, wanda manzon Allah sallama ya tabbatar da cewa duk wanda ya yarda manzon Allah maulansa ne, shi maulansa ne. Wanda manzon Allah ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Salati ne wanda aka samo shi daga Sayyidina Aliyu a karramallahu wajahu. Wanda saboda haka masu tsammanin Shehu Tijjani ne ya zo da Salatul Fati, Shehu Tijjani ya bi sunna ce ta sahabban manzon Allah, sunna ta manzon Allah tare da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Albakari kuma an maka sa ilhamansa. Saboda haka wannan shine abunda za mu dan yi talhis kaɗan a cikin Salatul Fatihi, saboda lokaci kuma dama an san ni raggo ne, bana iya daɗewa ina magana. Sai dai amma Abu Junaid ina kaman time ya dan jako. Ban sani ba ko akwai wasu tambaya ko wani abun nan.
Na'am shehi na. Allah ya saka da alkhairi Sheikh. Allah ya karɓa. Tambayoyi guda biyu haka nake da su.
Na ce zan takaita a nan. Ban sani ba ko akwai tambayoyi da za ka yi ko akwai abun da za a yi.
Insha Allah akwai tambaya. Assalamu alaikum.
Kwanan nan network yana mana rikici, idan ƙarshe ya zo kuma sai in zama bana jin ka.
Yanzu ma ba a ji na?
Eh.
Ba
ka ba ka ji na ko? Ba na jin ko kaɗan, ban na jin ka. Kana ji na?
Ina jin ka shehi. Lallai ina jin ka.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jin ka.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Na'am shehi, tambayoyi ne guda biyu.
Na'am.
Wai shin me yasa duk da an rawaito hadisai daban-daban kamar yadda ka kawo, malamai sun kawo wannan hadisi na Sayyidina Aliyu inda yayi Salatul Fatihi, tare da cewa dai sigar ya ɗan bambanta da Salatul Fatihi da muka fi saninta, muka fi shahara. Me yasa zallan kaman Tijjaniya ita ne tafi sanuwa da wannan salati? Ko akwai wani alaƙa ne wannan salati take da shi da Tijjaniya?
Na'am.
Na'am shehi.
To abinda yasa salati, na'am, abinda yasa Tijjaniya tafi alaƙa da wannan salati, na farko dai ka san dama shi Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi nasabar sa Sayyidina Aliyu dama babansa ne, saboda haka kayan gidansu ne, koyarwa ce ta Sayyidina Aliyu, ɗaya kenan. Na biyu kuma Shehu Tijjani manzon Allah shi ya umurce shi da yin salatin, saboda ba wani salati da ya kai wannan salatin daraja. Don kowanne salati idan kai zaka samu yana da iyaka, ko dai wani ya ce Allah ka yi wa manzon Allah salati adadin kaza ko kamar kaza. To amma shi kuma Salatul Fati cewa aka yi daidai kadarin manzon Allah, girman manzon Allah. Duk da kai Salatul Fati ƙwaya ɗaya, ka ce daidai girman manzon Allah. Shi kuma girman manzon Allah ba wanda ya san iyakansa. Shi yasa shi Salatul Fati ya fi kowa. Su kuma yan ɗariƙa karantarwa sufaye ne, kuma wanda daman an san sufaye sun fi kowa mai da hankali wajen aiwatar da aiki ko yaya yake in dai yana da falala. Duk abu mai falala sufaye ba sa rena shi. Shi yasa zaka ga ba za ka taɓa ganin sufi ya sallami sallah ya tashi tsomar ya miƙe ba.
Kwanan nan wani abu ya faru a unguwanmu, wani matashi da yake da'awar Izala yake zage-zage, yake aibata mu. Sai jiya wani yake ban labari ya ce ai wannan ya ce shi fa ya fita Izala. Na ce saboda me yasa? Ya ce dalili kuma shine da shi aka yi ta zage-zage wa Malam Abul Fatihi akan cewa da ya ce Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya, suka goyi bayan ba su yadda ba. To amma kuma yanzu ya zo masallacinsu an yi sallah, a zauna a yi Salatul Ibrahimiyya din ma ba a yi ba, kawai an sallame an tashi an tafi. Yace to shi ya nuna ashe kenan da suke faɗa Salatul Ibrahimiyya ma ba sa yi. Sai nace to ka gaya mai, to daman suna son manzon Allah ne, bari su yi na Ibrahimiyyan ma. To saboda haka dole ne daman yan dariƙa duk wani abun da ya fi kambaba manzon Allah, ya fi girmama manzon Allah, ya fi daraja manzon Allah, ya fi mutunta manzon Allah, ya fi ladabi a janabin manzon Allah, yan ɗariƙa su ne za ka same su sun fi kowa yin sa. Yanzu zan baka wani misali. Kamar yanzu misali a ladabi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka taba jin malamin ɗariƙa ko da yana ba da labarin wani abu wanda kafirai suka gaya wa manzon Allah, in ya zo ambatan manzon Allah sai kaga sai ya yi ladabi? Akwai wani daga cikin malaman hadisi da ya zo bayanin wannan hadisin da manzon Allah yake maganan cewa Sayyida Fatima a ta yi afuwan kai wasu wanda suka yi wani laifi za a yi musu haddi.
Na'am.
Ina ga Imamun Nawawi ne, in ba ilimi ya min abun nan ba, in ba zakira ta ha'ince ni ba, Imamun Nawawi ne da ya zo sai akwai inda manzon Allah ya ce wallahi ko da Fatima ƴata ce ta yi wannan abun zan zantar mata da hukunci. Amma Imamun Nawawi da yake sufi ne, da ya zo sai ya ce sai manzon Allah ya ambaci sunan wata mace mai daraja, ya ce ko ita ne zan mata kaza, sai yake faɗi sunan. Ko su baye da suka zo bayan shi kaf haka suka gina bayani. To amma yadda aka samu malaman Wahabiya suka zaƙulo suka ce wance ce, saboda ba ladabi. To saboda haka Salatul Fati salati ne wanda gaba ɗaya cikinsa girman manzon Allah ne, kamba manzon Allah ne, kuma darajar shi ba a san iyakanta ba. So shi yasa su suka keɓantu da shi.
Na'am.
Wannan shine abin da zan faɗa akan tambayar.
To Allah ya saka shi.
Ta ce tambayoyi guda biyu.
Na'am, sai tambaya ta ƙarshe insha Allah. Shin 'yan ɗariƙan Tijjaniya wai ba su son Salatul Ibrahimiyya?
Wallahi wallahi duk wanda ya ce 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba sa son Salatul Ibrahimiyya ya ci amanan su, ya musu ƙage, ya musu ƙazafi, kuma babu abun da ya ɗauke shi ya faɗi wannan abun ba in ban da ƙiyayya da hikidu. Ka je ka duba littattafanmu na ɗariƙan Tijjaniya da yawa za ka yi ta ganin salatutukan Ibrahimiyya. Kuma Shehu Tijjani kansa shi ma yana yin salati. Ai Shehu Tijjani daga cikin auradan da yake yi ba iya Salatul Fatihi kaɗai yake yi ba. Salatul Fatihi tana cikin wato salatutukan da ake yi ne a wazifa da lazumi, duk da wa'yansu malamai ma in suka baka wazifa ko lazumi za su ce ma ka yi bi ayi sigatin, lakin Salatul Fatihi afdal.
Na'am.
Za su ce ma ka yi wazifan ka da salati na manzon Allah kowace siga ce, kowace siga ce, amma Salatul Fatihi ya fi lada. Wasu malaman wazifa ɗariƙa haka suke faɗa.
Na'am.
To wannan fifikon da Salatul Fatihin ya fi shine ya ja kaga mutane sun rajaha a kansa. Amma wallahi babu malamin ɗariƙa da ya isa ya rena abunda manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka wanda ya faɗi haka, wallahi wallahi ya yi wa 'yan ɗariƙa ƙage, ya yi musu ƙazafi kamar yadda aka saba yi musu ƙazafi.
Na'am.
Wannan shine a saboda haka malamanmu na ɗariƙa malamin suna yin Salatul Ibrahimiyya daga cikin auradan da Shehu Tijjani yake yi bayan na wazifa na wajibi. In ka duba za a ga akwai littattafai da yawa wanda aka tattara Abubuwan da yake yi har a cikin Jawahirul Ma'ani ma duka akwai, a littattafai daban-daban akwai. Kuma yana yin salatul Ibrahimiyya, kuma Shehu Ibrahim ma yana yi, oga kwata-kwata.
Na'am.
Saboda haka wannan kage ne, Mala Abu Junaid.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya dacar da mu.
To masha Allah.
Allah ya ba mu albarkar salata.
Amin, amin. Amin, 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 amin.
Muna godiya, sai a mana addu'a.
Da Allah ya alkhairi, abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya mana gafaransa. Allah Ubangiji ya taimaki yan uwanmu da suke cikin Palestine, musulmai da suke Palestine, Allah ya taimake su, Allah ya taimaki musulmi a duk inda yake a duniya.
Amin. Amin. Amin.
Allah kuma Ubangiji ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mu daga sarmanda, ya kiyaye mu daga son zuciya, ya kiyaye mu daga son zuciya, domin son zuciya duk shine yake jawo wannan abubuwan.
Amin. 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 Amin.
Kaga mutum yana kin dan uwansa musulmi fiye da yadda yake kin wanda ba musulmi ba. To wannan Allah Ubangiji ya magance mana shi. اللهم انا نسالك يا الله يا دافع يا كافي ان تكفي عنا شر جميع المكائد الانس والجن، ونجنا من جميع البلايا يا الله يا دافع يا كافي بأسمائك وصفاتك، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah saka da alkhairi, sai kuma.